وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر منكم بعد ذلك فأولئك ضل فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل ضلالا بعيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraro, ine mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana na 15 ga watan Sha'aban, Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 2 miladiyan Annabi Isa alaihi salam shekara 2025, a cikin wannan gari mai albarka, garin Fufore, Fufore Local Government, Adamawa State a Nigeria. Munasaba da ya haɗa mu shine ɗan uwa da ya samu ƙaruwa na aure. Muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin wannan aure nashi. Allah ya bashi zuriya ɗayyiba, Allah kuma ya raba su da sharrin rayuwa. Wannan gari yana cike da tarihi. Muna kuma taya mai martaba Sarki Emir da naɗi da aka yi masa, Allah ya taya shi riƙo. Allah ya yi riƙo da hannunsa, Allah ya sa tausayi da imani a cikin zuciyarsa. Allah ya sa wannan sarauta nashi ya zamanto sanadiyan ɗaukakan wannan gari da samo ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba wani dogon karatu za mu yi ba. Abinda malamanku suka saba karantar da ku shine za mu ci gaba daga inda suke yi. Wato rayuwar musulmi rayuwa ne wanda yake yana da tsafta, rayuwa ne wanda yake bukatan kula, saboda asalin wannan rayuwa da muke yi, kaman kai ne ka shiga makaranta, akwai iya zaman da kake a aji, akwai jarabawan da za a yi maka, sannan daga ƙarshe za a baka certificate naka. Idan ka ci, kai ma ka sani, idan ka faɗi kuma ka sani. Dukkan abin da kake ga muke yi yana kasancewa ne a ƙarƙashi karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala bai bar mu hakan nan ba, sai da ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ko bai zo hannu banza ba, sai da ya zo da Alƙur'ani. Wannan littafi na Alƙur'ani shine littafi guda ɗaya wanda duk abin da kake nema a ciki zaka same shi. Idan kana bukata ya zaka zauna da iyali, yana cikin Alƙur'ani. Idan kana bukata yaya zaka yi kasuwa, yana cikin Alƙur'ani. Idan kana bukata ya zaka zauna da makoci, yana cikin Alƙur'ani. Idan kana so ka gama da duniya lafiya, yana cikin Alƙur'ani. In kana so ka gama a karkace, nan ma yana cikin Alƙur'ani. Kuma Ƙur'ani ya baka labari, in ya tashi ɗauko maka labari sai ya dirje. Idan kana ji kai ka gagara, sai a dinga baka labarin Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, su ma kuma an ga bayansu. Idan mulki ne, sai a baka irin su Annabi Suleiman, wadda shi saboda tsaban ya ɗana mulki ya ce, "Ya Allah, kada ka sake ba ma wani irin mulki nawa." Shi da mutane da aljanu da dabbobi duka yana mulkansu. Shi Annabi Suleiman, idan da za a saci kaza, to ba a bukatan a tambayi wa ya saci kazan, kazan da kanta za ta ce ga wanda ya sace ni. Idan kana so ka ga tsantsan mulki da adalci, sai a baka labarin Zulƙarnaini, wadda wahalan da suke ciki ga tashin hankali na Yajuju wa Majuju, amma da ya zo sai ce, "To ku kawo naku, in kawo nawa, sai mu haɗa, sannan kuma sai mu kawo mu samu wa gari kariya." Idan kana so ka ga yadda ake ba da tarbiyya, Ƙur'ani sai ya baka labarin Luqmanul Hikima, inda ya fara nuna wa ɗansa ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya kyautata wa iyayensa, kada ya girman kai, kada ya yi kaza, kada ya yi kaza, kada ya yi kaza. Idan kana so ka san ya za ka yi ibada, to in ka koma cikin Alƙur'ani, sai Ƙur'ani yana maka duk wani ibadan da ka ɗauka za ka same shi. Allah rama shi yasa Allah ya ce, "Ma farratna fil kitabi."
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce, "Ma farratna fil kitabi min shay." Babu wani abu wanda baya cikin wannan littafi namu, sai dai karatun ka yayi kaɗan. Allah ya ce, bayan kuma mun baya muku komai yana ciki, gare mu kuma za ku koma.
To bayan ka koma kuma Allah ce zai tambaye ka, ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Tambaye su.
عما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wataala ce fa wa rabbika, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Ga lamul qasmi, ga nunu tawkid. Allah ce wallahi za mu tambaye su. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ce wallahi sai mun tambaye su dukansu. Kamar zaka tambayi Allah me zai tambaya, ce amma kanu ya amalun, abinda kuka aikata. Alkhairi ka aikata zaka gani, sharri ka aikata zaka gani. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Yace babu wani daga cikin ku face za su yi magana da Allah baki da baki, babu dan tafinta tsakaninsu. Manzon Allah sai ce fa yanzuru aymanahu, idan mutum ya dubi gefensa na dama, fala yara illa ma qaddamat, babu abun da zaka gani sai abun da ka aikata na alkhairi. Fa yanzuru ash'amahu, sai ya dubi gefensa na hagu, fala yara illa ma qaddamat, ba abun da zai gani in banda abun da ya aikata na sharri. Idan ka kalli gabanka, ba abun da yake tinkaranka in banda wuta. Allah ya ce zai tattauna da kai, zai tattauna da kai, zai tattauna da ni, zai tattauna da ni. Yanzu kai ka tanadi amsan. Za ku je ku zauna da Allah daga kai sai shi, sannan kuma za ku yi magana baki da baki, babu ɗan tafinta. Shi yasa duk abin da za ka yi, to ka tanadi amsan. Idan wani ya kawo maka ibada, to ka tambaye wannan ibadan Allah ne ce a yi? Haka annabi ya koyar? Yaya annabin kuma ya yi? Na rantse maka da Allah, ba a tambayanka wani shehi ranar tashin alkiyama, ba a tambayanka wani malami ranar tashin alkiyama, ba a tambayanka wani annabi, sai dai a tambayi annabin ya isar da sako, ya ce na isar da sako. Kun karbi saƙon, mun karbi saƙon. Wato akwai hatsari da yake gaban mu ranar tashin alkiyama. Wannan rana tana da hatsarin gaske. Akwai ɗaya daga cikin magabata da ya rubuta wani littafi da ake kira Ahwalu Yawmul Qiyama, abubuwa zai faru ranar tashin alkiyama. Sai ya tara malaman zamaninsa, ya ce a zo a yi masa bitan wannan littafi. Bayan an zo an taru, aka ce to malam, kai ka rubuta littafi kuma ka ce a zo a yi bita. Ya ce ɗansa ya karanta wannan littafin don shi ba zai iya karanta ba. Aka ce aka maka tun da kai ka rubuta littafinka, ai sai ka karanta kayanka da kanka. Yana karanta littafin, bai kai ƙarshen littafin ba ya faɗi ya suma, sanadiyan ajalinsa kenan. Babu rana da yake da fitina da tashin hankali irin ranar tashin alkiyama. To fa ba alkiyaman ba, kwanciyan kabari kadai masifa ne a wajen ɗan adam. Yanzu akwai waɗanda sun mutu shekara 1000 ba wanda ya ce musu komai. A barka kawai kwanciyan, ba duka, babu zagi, babu komai, ka kwantan kawai, ai ya ishe ka masifa. Wani ya shekara 500, wani ya shekara 80, wani 60, wani jiya aka kai shi, wani ma bai cika awa ba yanzu da zuwa, wani kuma gobe da safe za a kai shi. Ɗazun na ake magana es ya kwanta dama, Allah ya ji kansa da rahama. Ana faɗan ayyukan alkhairinsa, ya tafi, ya tafi kenan. Yanzu abin da zai je ya tarar, shin aikin da ya yin Allah ya karɓa? In ya karɓa, sai ya ji daɗin aikinsa tun daga kabarinsa. Ya Allah, ka sa a ba da shaida mai kyau a kanmu. Wato Sayyiduna Ali ya ce innal qabara awwalu manazil al-akhirah. Ita kabari ita ce masauki na farko na zuwa lahira. Ba kana za ce wane ya mutu, wane ya mutu ba? To fa bai isa lahira ba tukuna, yana wani rayuwa ne na barza'u. Ita wannan rayuwa na barza'u tana da hatsarin gaske. Malam, duk mutumin da ya san zai kwanta a kabari, to ba zai yi wasa da sallah ba, ba zai ci amana ba, ba zai yi wasa da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce iza matal insan, idan ɗan adam ya mutu, sai kuka binne shi a cikin kabari.
Fatawalla anhu ashabahu, 'yan uwansa suka juya suka bada baya. Manzon Allah ya ce innahu la yasma'u kaffuna li ashabihi, yana jin karan takalmin 'yan uwansa da suka binne suka koma, sai a dawo masa da ransa. Manzon Allah ya ce atahu malakan, za a kawo masa mala'iku guda biyu, za a turo masa a cikin wannan ramin. Fa yaqa idanahu, za su tayar da shi su zaunar da shi. Wayannan mala'iku guda biyu su ne Munkarun da Nakir. Shine kaji Bahaushe na ce wala kiri. A mala'iku guda biyu ne, da Munkarun da Nakir. Annabi ya ba mu siffar su, yace ajwadani azraqani, masu jajayen ido, masu baƙaƙen fiska, suna riƙe da guduma na ƙarfe. Lokacin da aka binne ka, aka juya aka bada baya, to za a maka tambaya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa limisli hadal yawm fa'iddu, saboda irin wannan ranar zaka kwanta a kabari, ranan ka daren ka na farko, ku yi wa kanku tanadi. Tambayan da su maka na farko, ma rabbuka, wane ne ubangijinka? Wane ne ubangijinka? Malam, kana da amsa? Idan ka san Allah garariya garau, sai ka ce rabbi Allahu, ubangijina shine Allah. Sanin Allah kuma ba a baki bane. Dole ka san Allah a zuciya, ka san Allah kuma a cikin aikinsa, ka tabbatar wa Allah sunayensa da sifofinsa. Su ce ba matsala, ma dinuka, menene addininka? Wannan addini namu na musulunci yana da rana hatta a cikin kabarinka. Idan ka san addini, zaka ce dini al-islam, addini namu shine musulunci. Su ce ba matsala, ma rajul ladhi bu'isa fikum, wannan annabi ne aka turo muku? Idan fa ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka ce huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ce babu matsala, ma ilimuka, menene iliminka? Mujarradin ilimin da ake tambaya Alqur'ani ne. Malam, ka iya? Ma ilimuka, menene iliminka? Idan lokacin ka karanta English single hono, ta daina aiki. Idan ka karanta anatomy, ba ta aiki. In ka karanta biology, ba ta aiki. Inda za ka karanta chemistry, ba ta aiki. Idan ka karanta medicine, ta daina aiki. Idan ka karanta information and management technology, to anan zaka ga technology ma ta daina aiki. Idan ka san Qur'ani, mujarradin Qur'ani yadda Allah mai ke karanta, sai ka ce qara'atu kitaballahi, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, kuma na yi imani da shi, wa saddaqtu, kuma na gaskanta wannan littafin. Fa yunadi munadi minas sama'i, Allah da kansa zai kira daga sama ya ce an saddaqta abdi, abinda bawa na ya faɗa gaskiya ne. Ce fa afrishu lahu min aljanna, ku ɗauko masa shimfiɗa daga gidan aljanna. Wa albisu lahu min aljanna, ku ɗauko masa tufafi daga gidan aljanna. Ya ce ku buɗe kabarinsa, daga nan ya dinga ɗeban daɗin aljanna da ƙanshinta wireless. Fayatihi rajulun, sai wani mutum ya zo masa, hasanul wajhi, mai kyakkyawan fiska, ɗayi riha, yana ƙanshi mai daɗi. A lokacin hankalinka ya dawo. Ya ce man anta, kai kuma wane ne? Ya ce abishir, albishirinka da abin da zai faranta maka rai. Ya ce ana amaluka salihu, ni ne ayyukanka na ƙwarai a duniya, ni ne taimakawa al'umma, ni ne sallah, ni ne sunnonin Annabi, ni ne kyautatawa iyaye, ni ne kyautatawa iyali. A lokacin mutum ta ce rabbi aqimus sa'a, ya Allah ta da kiyama, inni arju ila ahli wa mali. Idan aka ritsa kafiri, algungumi, munafiki, dan bid'a, a tambaye shi man rabbuka, wa ubangijin ka, ce la adari, bai san waye ubangijinsa ba. Wallahi da yawa sun bar bautan Allah sun koma bautan shehunai. Ku yi haƙuri, wallahi rigima da fintitinu da yake cikin ɗariƙan sufanci ya sa mutane sun ma rabu da Allah, sun shiga bautan mutane, sun ma rabu da Allah gaba ɗaya. Sai in kana karatun kaga abin da yake cikin littattafansu, abun bai da kyau. Duk aikin da suka ce Allah yake, gausi na yi. Idan ka shiga matsala, wa zaka kira? Ba Allah ba? Idan ka san Allah, ai Allah zaka kira. Kai ko kafiri ka ritsa, in ka masa duka ya ji duka, zai ce wayyo Allah na, zai ƙwace Allah. To amma fa cikin Jawahirul Ma'ani, Tijjani yake cewa idza masaka zamanu bidaimi fanadi ayya Tijjani ya wahidal asri agisni. Yace idza masaka zamanu, Idan duniya ta maka ɗaurin tomtom, ka shiga cikin matsala, fanadiya ai ya Tijjani, ka kira ka ce ya Tijjani, ya wahidul asir, ya ɗaya ɗayan zamani, agisni, ka taimaka mini. Dan Allah, wa ake kira in shiga damuwa? To yanzu wannan idan ka shiga kabari, Allah zaka kira ko Tijjanin? Wannan abun an ɗebi ƴan uwanmu da yawa Fulani, an ɗebi ƴan uwanmu da yawa mutanen ƙauye, suna ɗauka wayannan mutanen mutanen Allah ne. Shi fa Ibrahimul Inyas wanda ake cewa gausi gausin nan, shi fa ya ɗauki matsayin Allah ma ya bawa kansa. Yace saƙa niyyar latifu na hawa kankan wa rabbi adani maqama kunkun. Wannan a cikin Kwanakiriya shafi na 3, in babu ka kai ni kotu. Yana tafiya Gini Konakiri, ya tsiyaye wannan wakan, ya ce an kwararo masa tafiya, ya ce Allah ya bashi makaman kun fa ya ƙunu. Wa yake da makamin kun fa ya ƙunu? Allah ran Allah ce inna ma amruhu
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma amruhu, al'amarin Allah yadda yake, idza arada shay'an, so abu ya faru, sai ce kun kasance, fa yakun, sai ya kasance. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. To ya ce shi ma saƙa niyyar latifu na hawa kankan wa rabbi adani maqama kunkun. Kuma kai magana a ce ka tada hankali. Yace wa may yuhibbuni wa may yarani fi jannatil kuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani. Yace wa may yuhibbuni, duk wanda yake son sa, wa may yarani, da wanda ya gan shi, ya ce fi jannatil kuldi, wai yana cikin aljanna na dawwama fa. Kar ka ɗauka ma wai aljanna da ma'ana albustan, fi jannatil kuldi, cikin aljannan dawwama. Yace bila buhtani, ko ba ƙarya yi ba, to wace dama kai ƙaryan ba rami, me ka suna rami? Yace iz annani khalifatu Tijani, saboda shi kawai wai hujjansa shine khalifan Shehu Tijani. Yace mauhidatul adnani. Da Allah, annabi yana daraja ko bai da shi? Akwai wanda suka gani suka tafi wuta ko babu? Akwai wanda suka gani suka tafi wuta ko babu? To fa shi cewa yayi ma Shehu Tijjani ce duk wanda ya gan shi ranar Litinin da ranar Juma'a ɗan aljanna ne, ce walau kana kafuru, ko da kafiri ne. Walau kana kafuru, ko da kafiri ne ya gan shi ranar Alhamis, ranar Litinin da ranar Juma'a. Ya ce annabi yana zuwa da mala'iku guda bakwai, za su zo su zauna gidan Shehu Tijjanin tun da safe ranar Alhamis da ranar Juma'a, suna rubuta sunan wanda ya ga Shehu Tijjani, kuma ko da kafiri ne dan aljanna ne. Da Allah, ko tatsuniya ba sai ka ce tagwaron gus ba. Wannan falalan fa shine ya dinga jan mutanen mu. Aka hana su sallah, an ce gausi ya ɗauke maka, su tara gashi, su yi dada, ba sa sallah, suna shan giya, suna zina, a cakuɓa maza da mata. Da ka san amsar da ka je ka gaya wa Allah. Wallahi tun lokaci bai kore ba, ka taho a zo a yi tafiyan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai. Kuma wallahi yawanci na rantse maka da Allah da yake sama babu gofa, son annabi yasa suke bin mutanen nan, don annabi aka nuna musu a fili, aka ɓoye musu kuma wani abu daban. Mafi yawancin 'yan ɗariƙa ba san me yake cikin ɗariƙan ba, an nuna musu son annabi ne, ba sa karatu, to jahilai ne. Inda a ce za su yi karatu a bayyana musu menene wannan ɗariƙa daban, musulunci daban. In ka duba wani tafiyan, dan daga musulunci za ka fita ka shiga ɗariƙa. Suna da salatin su daban, Salatul Fati. Suka ce duk wanda ya karanta ta sau ɗaya sai ka karanta Qur'ani sau 6,000 sannan ka samu lada wanda ya Salatul Fati guda ɗaya. Ka duba Allah rama qira'a ruwaya ashara qira'at yake da su tun shekara 10 da suka wuce, kullun karatu yake har yau ana samun matsala. Amma a ce mawai wannan Qur'anin da yake ta wahala akai, a ce wanda zai Salatul Fati guda ɗaya sai mutum ya karanta Qur'ani sau 6,000. Yace duk wanda ya karanta Salatul Fati kafa ɗaya bai shiga aljanna ba, ce falle qabi sahibuha inda Allahi, ya ci kwalan mai ita ranar tashin alkiyama. To waye ce maka ma da tashi da riga balle ai kwala? Kaga wannan duka ana yaudaran mutane ne.
Sannan suka ce duk wanda yake halartar wazifa ya aikata duk abin da yake so, ba abin da zai cutar da shi. Shi sa kake ga ka samu bokaye a cikin su, yan bugun ƙasa suna cikin su, karuwai suna cikin su, kidnappers a wajen su suke ba su sa'a, waye a cikin su suke. Saboda me yasa? Suna ga cewa wannan wazifa da suke yi ya ɗauke musu komai. Akwai ma wai wuridin da a baka, idan baka yin zunubi to yana cin lada da yawa, wato ladan har zaka bi Allah bashi. Dole sai ka dinga dan hada dan zina zina, dan shan giya, dan cire gashin munkiri, dan bugun ƙasa, dan tsubu, dan kashe mutane da wasu abubuwa. To mutumin da yake bin Allah bashin lada, ya shirye sallah? Suka ce fa su suna sallama ba don aljanna ba, aljanna kan already nasu ne. Tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. An mutu an je an gani, shi kuma aljanna application ne, balle ka ce ka gwada trial version kaga sunanka ya shiga. To kaga wallahi wannan abun an ɗebi matasanmu da yawa an tafi da su. Saboda haka wallahi ku dawo cikin hayyacinku, ku zo ku yi karatu, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake cikin ɗariƙa wanda ya ɓuya suna da yawa, ba kan shi nake so mu yi magana ba. Wannan ɗan riban kafa ne kawai, na ɗan yi burushi ne kawai zan wuce. Idan aka ajiye mutum algungumi a cikin kabari, man rabbuka, waye ubangiji? Idan adar ya ce bai san waye ubangijinsa ba. Ma dinuka, wani addini ka yi? Wallahi bai san addinin musulunci ba. Za ka samu mutum ka tambaye shi farillan alola bai sani ba, sunnonin alola bai sani ba, mustahabai bai sani ba, amma duk wani waƙan bege ya iya, waƙoƙin bege duka ya iya, ya iya waƙoƙi. Ka samu wayansa babu wazi ko guda ɗaya. Ka samu wani waƙan fadan bege, wani waƙan waye, wai akwai wani waƙan da fadan bege yake yi, wai kiraye yake, duk inda ya fara waƙa wai sai annabi ya zo wajen. Ka ga rainin wayo fa. Duk da ma shi ma ba wai a banza ya samo ta ba. Ka san akwai abin da suke kira cikin wazifa, akwai jauhara wanda ake yin ta kafa 12. Suka ce ita jauharar nan ba a yin ta sai da alola ma iya alola na ruwa. Idan kai taimama ita ba ta ɗaukan taimama saboda tsaban ƙarfinta. Sannan a samu shimfiɗa wadda akalla mutum shida za su zauna a kai mai tsarki, saboda annabi yana zuwa da sayyidina Abubakar da sayyidina Abubakar da sayyidina Usman da sayyidina Ali da shi kansa Shehu Tijjanin babban yaya kenan, shi ma yana zuwa. Shi yasa wai idan aka karanta bakwai kamu a shiga na takwas, a lokacin annabi yake zuwa. Zaka ji sun dan wani canji kamar giyan mota, to wai lokacin annabi yake saukowa kenan. Allah ka tsare mana imanin mu. Wato idan Allah ya taimake ka ka tsinci kanka ahli sunna, ka gode ma Allah. Ka kewaye kyalle suna ta ihu kaman kwaɗi, wai kuma dai sauko. Da Allah mai bambanci su da Kirista ranar 24 ga watan Disamba? Ba su ma suna ce dai sauko ba? To su ma wai dai sauko. In ka ja kyallen, wato duka fikiran ɗaya ne, bambanci bambance ne kawai aka canja musu layi, amma duka ɗaya ne, yadi iri ɗaya ne, zaren ne ya bambanta wajen ɗinki. Da Allah ya ce maka wai annabi, shi yasa duk yadda kai dan bidiya ba zai yadda maka wai annabi ya mutu ba, sai a ce maka annabi ya faku. In kai magana ce ai ba kwa mutunta annabi. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za su mutu, kai ma za ka mutu. Kabarin waye ne yake Madina? Ni dai na yi karatu shekara 10 ina Madina, ga kabarin annabi kullum muna ziyara daga kabarinsa. To ita kanta ɗariƙa an gina ta kan wannan ne. Shehu Tijjani ya ce maka sun haɗu da annabi, ya ba shi ɗariƙa, ya ƙazatan lama naman, wai gaba da gaba fa, wai ba wai a mafarki ba, a'a, ya ƙazatan lama naman. To ban san a ina suka haɗu, a Morocco suka haɗu ko shi ya je Madina ya samu annabi, tsakaninsu kuma shekara 1150. A ina suka haɗu? Kuma kai magana aka ce ka hujja, sai a ce komai sai an ka hujja. Kaga wannan wasa da addini ne. Sannan duk inda ka shiga Jawahirul Ma'ani ba za ka taɓa jin wai shi Shehu Tijjani ya jon annabi ba, sai dai ya ce maka qala li sayyidul wujudi, annabi ya gaya min, shi ya zo wajensa ya gaya masa, ba shi ya je karɓa wajen annabi ba. Kullum annabi ne yake zuwa, wai wanda yake zuwa kan shi ya fi daraja ne. Kuma duk wani abu na annabi Shehu Tijjani na da shi, duk wani abu na Allah Shehu Tijjani shi ma yana da shi. Sai dai idan baka buɗe shafi ɗaya a cikin Jawahirul Ma'ani ka yi karatu, babu, sai kaga kwaba sama da 50 a kowane shafi ɗaya. In muka yi magana a ce ba mu fahimci larabcin ba ne, su zo su karanta su fassara ko su ki fassarawa.
In mun fassara ya zama matsala. In an bari kuma na durmuyar da mutane, a ce maka kai majubi ne, wai kai ba arifi ba ne. Kun san waye arifi? Shine wanda aka kama shi aka sa shi a ɗaki ya daina aski, a bashi wani wuridin aljanu, sai ya daku, ya daku, ya daku, yunwa ga duhu, shikenan ya tambaye shi meye wannan, in ya ce waya ne, a ce a bai zama arifi ba, mai da shi. Sai ya yadda komai Allah ne. Suka ce alkaunu kulluhu huwa Allah a cikin Jawahirul Ma'ani, komai a duniya komai Allah ne. Suna da aqidan wahdatul wujud, komai Allah ne. Akwai wani abun da suke da shi na rashin sanin waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan za tambaye kamar nabiyuka, waye annabinka? Annabi Muhammad mutum ne kamar mu. Allah ya ƙarshen Suratul Baqara, a Suratul Kahfi, Allah ya ce qul inna ma ana basharun.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Faman kana yarju liqa'a rabbi.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
wala yushrik bi ibadati Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, ka gaya musu ni mutum ne kamar ku, amma bambancin yuha ilayya, shi ana masa wahayi, mu ba a yi mana wahayi. Annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku abun bauta ɗaya ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake so ya koma lahira lami lafiya tarar da Allah ba matsala, falyamal amalan salihan, to yi aiki, aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada Allah a wajen bauta da komai. Ba a bautan annabi. In ka ce annabi mutum, shi ma matsala ne. To in ka cire shi a mutum, ya za ka kai shi a cikin aljanu? In ka ce annabi aljani, ka zama arne. In ka sa shi a cikin dabbobi, ka zama kafiri, arne kuma. Ka bar shi a matsayinsa na mutum, amma darajar mu ba iri ɗaya da shi ba. Amma bambancin bashariya, yadda muke aure aka yi aka haife mu, shi ma aure aka yi aka haife shi. Yana jin zafi irin yadda muke jin zafi, yana jin ruwan sama kamar da muke ji, yana samun baƙin ciki kamar da yake jin baƙin ciki, yana farin ciki kamar da kake farin ciki, yana ci, yana sha, yana bayan gari, duk wannan abin da muke yana yi. Amma shi ana masa wahayi, mu ba a mana wahayi. Ina fata mun gane. Sai ka bar shi a iya nan. Yace la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Yace kada ku wuce gona da iri a kaina kamar da Kiristoci suka wuce gona da iri akan Isa dan Maryam. Yace fa qulu Abdullahi wa rasulihi, ku bar ni a matsayina na bawan Allah kuma manzonsa. To suna da wani mummunan aƙida wadda aka gina. Akwai abin da suke cewa nurul muhammadiyya, wai haske na nuraniya. Suka ce, suka ƙirƙiro hadisan ƙarya guda uku. Suka ce wai abin da Allah ya fara halitta haske ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma abin da manzon Allah ya gaya mana, Allah ya faɗa, abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Kamun a halicci sama da ƙasa da shekara 5,000. Ya ce wa alƙalamin uktub, alƙalami ya ce me zai rubuta? Ya ce ka rubuta duk abin da zai faru daga yanzu har tashin alƙiyama. Alƙalamin ya rubuta, har da zaman da muke a cikin nan. Sai suka ce a'a, ai lokacin da Allah shi kaɗai ne, sai ya ɓantari haskensa, sai ya halicci ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai daga jikin ran Annabi ne sai aka raba hasken biyu, akwai nuraniya, akwai zulmaniya, akwai gefen duhu, akwai kuma gefen haske. To ita nuraniyan nan, gefen haske, a jiki ne aka yi duk abubuwa na alkhairai alkhairai. A cikin zulmaniya kuma a jiki aka yi su shedan da su waye da danginsa da kaza da kaza. Suka ce komai a jikin Annabi ne ya fita. Sai suka ce to idan kowa ya koma asalinsa, muka koma jikin Annabi, Annabi sai ya koma jikin Allah, suka ce kaga komai Allah ne. Kaga wannan mummunan aƙida ce. Mun fahimci wannan ko? To wannan ya kamata ka gane akan me kake tafiya, ala basiratin. Shi yasa zaka ji suna waƙa tun ana yi a ɓoye, Allah ya kawo social media abun ya tonu. Zaka ji yan hakika suna kowa Allah ne, wane ma Allah ne, wane ma Allah ne. Allah guda nawa ne? Ba Allah ɗaya ba ne? Qul huwallahu Allahu lam yalid wa lam yakul lahu. Ta ya zaka ce Allah ɗaya ne? Annabi an haife shi. Yanzu kenan idan ka ce a hasken annabi aka fara, annabi ya riga mamansa da babansa kenan. Sai da aka halicce shi kama ka halicci mamansa da baban shi, hankalinka ya ɗauka? Kai ka san dai farkon halitta da Allah ya halitta da hannunsa Annabi Adam ne, haka ya gaya mana cikin Alƙur'ani. Sannan kuma tarihi ya tabbatar, Allah, hadisai Annabi da kansa ya ce Allah ya halicci Annabi Adam, khalaqtahu bi yadihi, da hannunsa, wa summa nafaka fihi ruh, ya busa masa rai, wa askanahu aljanna, ya ajiye shi a gidan aljanna. Sannan an yi su Annabi Musa, an yi su Annabi Salihu, an yi kamun zuwan Annabi Muhammad, shine ƙarshen annabawa. Ta ya zaka ce shi aka fara halitta? Sannan duk ayoyin Alƙur'ani sai mu ajiye mu ɗauki aƙidanka, saboda kana so ka tabbatar da cewa komai Allah. Akwai wahadatu shuhud. Allah yana shiga cikin jikin mutane, in ji su. In ya shiga sai ya narke a jikinka, kaga kai ma ka zama Allah kenan. Suka ce ai Allah ya yi magana da harshen itace, ya ce innani anallahu, ya ce itacen ta ce ni ne Allah. Sai su ɗauki ayoyin Alƙur'ani su juya su ta inda bai dace ba. Idan kai baka da ilimi ba za ka fahimci menene wannan ba. Shi yasa dole a dawo a karantar da mutane aƙida a cikin birane, a cikin ƙauyuka, su gane akan me ake tafiya. Kuma suka ce ba a tambaye shehu. Shi muridi ya zama a gaban shehunsa kaman gawa ne a gaban mai wanke shi. Duk abin da ya faɗa suka ce Allah ya ƙara shehu karama, ba a tambaya. Ka duba duk girman annabi fa, ana ce yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan, wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair, wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al afu, kaza da kaza. Ana tambayan annabi ya ba da amsa. To kai shehu waye da da tambaye ka ba za ka ba da amsa ba? Saboda in sun ba da ƙofa ayi tambaya, dole za a ƙure su, ko ba haka ba? Sai ka kulle ƙofar tambaya kawai. Kai duk abin da aka faɗa kawai sai ka ce Allah ya ƙara shehu karama. Su dinga cin dukiyar mutane, al'aklu amwalu nas bil batil. Ka je ka ɗauko dukiyanka, ka wahala, ka yi noma, ka yi kiwo, wai ka ɗauka kai hadaya. Shi fa yana nan ƙato, yana zaure ya zaure, lafiyar shi yayi bulbul, baya komai. Kai ka je ka wahala kana ta hidima wai. Wallahi da ka je ka samu bazawara ma kai wahala aka kada kai, kai ka san kai taɗin soyayya. Shi yasa ba za su taɓa yadda karatun sunna shiga cikin ku ba. Kaga mu da yake ganin mu nan, kowa da sana'arsa. Kamun taho nan daga gona na taso, dan sunkuya kuma na yi dashe, na ba da ruwa, in canja, in kunce mesa, in ɗaure, na yi waye, in zuba taki, na yi komai dan nemi halal nawa. Saboda hakan nan wajibi ne ka san waye Allah. Idan aka ritsa munafuki algungumi bai san Allah ba, bai san waye annabi ba, a tambaye shi ma rajul ladzi bu'isa fiku, wa nabi aka turo, ce bai san waye annabi ba. A ce ma ilimuka, menene iliminka? Bai san komai na addini ba. Fa yunadi munadi minas sama, shi ma sai Allah ya kira daga sama ya ce an kazzaba abdi, ƙarya bawa na yayi, an bashi shekara 60 ba izu 60 ba bayani. Ya ce ku matse kabarinsa hatta taktalifa, sai wannan kashin haka ƙarya saba da wannan. Fayatihi, ya ce wa firshu lahu minan nari, ku ɗauko masa shimfiɗa daga gidan wuta. Fayatihi rajulun, shi ma sai wani mutum ya zo masa, qabihul wajhi, mai mummunan fiska, matinu riha, yana wari yana ɗoyi. Ya ce kai kuma waye? Ya ce albishirinka da abin da zai bakanta maka. Ya ce ana amalukal kabisu, ni ne mugun aikinka a duniya, ni ne tsubbace tsubbace, ni ne binne binne, ni ne rashin bin annabi, ni ne kaza, ni ne. Mutum zai ce rabbi la taqumu sa'a, ya Allah kada ta da kiyama, nan san bala'in da yake can yafi wanda yake nan. A lokacin kun rabu, ba kai ba shehu. Kama je filin tashi alkiyama inda za a je, istabara alladhina tabi'u min alladhina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah ya ce istabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u, randa za a yi baran baran da wanda suka bi da wanda aka bin, wa taqatta'at bihimul asbab, channel da suke haɗuwa ya yanke. Ka san da an gama wannan, kana kwanciya cikin kabarin nan, na rantse da Allah masifan da yake cikin kabari da ka sani. Manzon Allah yake ce laula an tadafanu, ba don ina ji muku tsoron kada ku kibi da ƴan uwanku ba, da autukum wala da na roƙa muku Allah kun ji masifan da ake a cikin kabari.
Yace law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dangane da abin da ake a cikin kabari. Yace la bakaitun kasira, da kun yi kuka da yawa, wala dahattun qalila, da dariyanku ya zama to dan kadan. Yace wala kharajtum ila suda, da za ku fita ku hau duwatsu ku cikin dazuka. Yace walam ma sa'adati ta'am, inda za a baka abinci yanda aka kawo abinci da ba za ka yi ci ba, wala sharab, ba za ka yi shan ruwa ba, inda za ka kusanci iyalinka ba za ka yi saduwa da ita ba, saboda tunanin masifan da yake cikin kabari. Wucewa fa Annabi yake yi, ya ciri ganyen dibino ɗanye ya raba kashi biyu, ya sa ɗaya a wannan kabari, ya sa ɗaya a wannan kabari. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, me yasa? Ya ce innahu ma la yu'adhiban, wayannan kabari guda biyu ana musu azaba yanzu haka. Ya ce wa ma yu'adhiban fil kabir, ba kan wani abu babba ba ne. Ya ce wannan ɗayan nan la yastatir min al-bawl, baya tsarkaka daga fitsari ne yasa ake masa azaba a kabari. Yace wa ammal akar yamshi bin namima, wannan nabiyin yana yawo da annamimanci ne. Wannan shine abin da ake musu azaba. Idan har wanda yake tsarki kadai an masa azaba a kabari, ya mushriki? Yaya wanda ya riki wani a matsayin Allah? Yaya wanda yake kiran wani Allah a matsayin Allah? Akwai matsala a cikin kabari. Wannan kabarin ana kwance a cikinsa. Wallahi idan kiyama ta zo, to daga nan fa zaka gwammace ma da an zauna a ci gaba da masifan kabarin yafi maka. Saboda alkiyama ya wuce duk yadda kake tsammani, malam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana sahabbai suka ga bayan an yi Isra'i da Mi'raji da shi, suka ga Annabi ya daina dariya. Kullum da ka ga fiskarsa a haɗe. Suka ce ya Rasulallah, me yasa yanzu ka daina dariya, ka sake kamar da kake sakewa da mu da? Yace yaushe nake da lokacin sakewa? Ni da aka tafi da ni Isra'i da Mi'raji, na ga wannan mala'ika Azrafil wanda za a bashi dama ya busa ƙaho, yana riƙe da ƙahon, ya yi tsayuwa irin na mai on to your mark, set, ready, yana jira a bashi dama kawai ya busa ƙaho kiyama ta tsaya. Yace yaushe ke lokacin nishaɗi? Hankalin sahabbai ya tashi, suka tambaye shi, suka ce ya Rasulallah, fa ma za ta amuruna, me za ka umurce mu? Yace ku dinga yawan cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna. Yace idan kiyama ta zo ba za ku lalace ba. Annabi ya gaya mana wannan kiyama za ta faru ranar Juma'a, ranar Juma'a, amma ba a faɗi wannan date ba, ba a faɗa wannan shekara ba, amma ranar Juma'a ne. Hadisi wanda ya inganta cikin littafin Imamu Turmuzi, manzon Allah yake cewa khairu yawmi tala fihi shamsi yawmul juma'a, mafi alkhairi ranaku da suke fita ita ce ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a cikin wannan ranar Allah ya halicci Annabi Adam. Wa fihi ukhrija, a cikin wannan rana aka fidda shi daga gidan aljanna. Wa fihi tiba, a cikin wannan rana ya tuba. Wa fihi taqumu sa'a, a cikin wannan rana da ta da kiyama. Manzon Allah ya ce ma min dabbatin illa wa hiya musikatu yawmil juma'a illa al-insu wal jin. Yace babu wata dabba take taka ƙasa face tana jin tsoron ranar Juma'a daga rana ya fito har zuwa faduwanta. Yace banda dan adam da aljani. Wani ranar Juma'a yake hada mummunan cuwa-cuwa zai tafi weekend. Wani weekend din in ka hada cuwa-cuwan, a kiyama za a ware ta. Yayan tafi kenan. Ita fa busa guda ɗaya ne. Allah ce fa iza nufiqa fi suri fa iza hum qiyamun yanzurun. Da an busa kawai, mala'ikan da an ce masa kawai hura, sai ya hura, sai kowa ma ya mutu. Summa nufika fil ukra, sai a sake busa na biyu. Sannan busan da za a yi na biyun, kowa zai zamanto kullu man alaiha fan, babu kowa. Idan aka busa ƙahon nan, zai rage daga busa ƙahon sai mala'ikan mutuwa, sai Allah. Sai Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa, karɓi ran mai busa ƙahon, shi ma ya mutu. Sai a ce kai ma karɓi ranka da kanka da kanka. A lokacin da ya ce da ya san haka karɓar rai yake da zafi, da ya ƙara wa kafirai, da ya sassauta muminai. Sai ya rage saura shi Allah shi kaɗai. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah shi kaɗai. Malaka kaddara yanzu a ce an baka Fufore da sabon sarautar nan da local government da komai da gonaki da shaguna, kai kadai ne kawai da ka zauna Fufore, duka naka ne. Ga tuwo a hotel a dafe, ga komai, da ka iya rayuwa? Allah ya zauna iya lokacin da ya ga dama, iya lokacin da ya ga dama, sannan ya sake sanya wa mala'ikan wanda yake busa ƙahon rai, ya ce sake busawa. A lokacin kiyama za ta tsaya, kiyama za ta tsaya. Idan kiyama nan ta tsaya, to za a nemi kowa. Allah ran Allah ce yawma hum barizun.
يوم هم بارزون.
La yakfa ala Allah.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Liman al-mulku al-yawm?
لمن الملك اليوم؟
Lillahi wahid.
لله الواحد القهار.
Tujza kullu nafsin.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Inna Allaha sari'ul
إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce yawma hum barizun, ranan kowa ya zo, da wanda aka cuta da wanda ya cutan. Kai, dan da bai ga ubansa ba, uban ya mutu ya bar dan a cikin uwarsa, to ranan dan zai ga uban, uban ya ga dan, ya ga uwan kuma. Wanda ka cuta ya ce Allah ya isa, sai mun je gaban Allah. Yau ga ka ga Allah ga wanda ka cuta. Yawma hum barizun, ranan kowa ya zo. Malam, da mai mulki da talaka, da mai kuɗi da wanda aka mulka, da ɗan ƙauye da ɗan birni, da malami da jahili, Allah ce yawma hum barizun, ranan kowa ya zo. La yakfa ala Allahi minhum shay, babu wani abun da yake buya a gaban Allah ranar. Duk abun da ake boyewa, da secret file da open file da waye, dukkan ranar za a buɗe su. Allah ya ce limanil mulkul yau, wake da mulki a yau? Kowa ya zo. Sai an tsaya shekara 40,000 babu wanda ya ce wa kowa komai. Shekara dubu nawa? 40. Sai Allah ya zo irin zuwan da ya dace da shi. Shekara 10,000 ya zama shekara nawa? 50,000. Shine ta'arijul mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana. Kwana yini ɗaya ne kamar shekara 50,000. A cikin shekara 10,000 ne Allah zai zo. Waja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waji'a.
وجيء يومئذ بجهنم.
Yawma idhin.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Yaqulu.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Yawma idhin.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
La yusiqu.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah zai zo da mala'iku sahu sahu. Gwamna ma da ya zo zuwa ba ya zo da sojojinsa ba da yan sanda da waye? Ai ba tsoro ba ne, wato cikan mulki ne. Ba don Allah ba zai iya ba, zai zo da mala'iku sahu sahu. Waji a yau mai zimbi jahannam, ranar da zo da wutan jahannama da tsiya tsiya sai an kawo ta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce jahannama tana da fila guda 70. A jikin kowane fila akwai mala'ika 70,000, yujiruna ha, suna kikikaka da ita da tsiya tsiya sai sun kawo ta filin tashi alkiyama. Shine waji a yau mai idin bi jahannam. Yau mai idin, a wannan rana, ya tazakkarul insan, dan adam zai yi tunani ya ce wa anna lahu zikira, ina ma da na ji wazin da aka mana fuforin nan. Ya na cewa ya laita ni qaddamtu li hayati, kai to rayuwa na. Allah ya ce sharab fa yau mai la yu'azzibu azabahu ahad. Yau za mu yi azaba irin azaban da wani bai taba yi ba. Kaga iya ƙarshen azaba, ka je state CID kaga a rataye mutum, a bankare shi, a zuba masa ruwa, a bulale shi, a sa masa electric shock, a ɗauki tsinken tsuntsiya a soka cikin al'auransa, a murza wa duk ana neman information. Wannan duk ba azaba ba ne. Allah ya ce fa yawma idhil la yu'azzibu azabahu ahad. Za mu yi azaban da wani bai taba yi ba. Wala yusiqu wasaqahu ahad. Za mu yi daurin da wani bai taba yi ba. Ka san iya daurin da zaka yi a duniya shine daurin rai da rai ko? To shi daurin manzon Allah ce za a ɗauki wannan hannun a soka daga ƙirji a jawo shi ta baya, wannan a ɗauka a soka ta can a jawo shi ta baya, sai a kama a daure. Ka taba ga wannan daurin? Sai an je kiyama Allah ce zan yi daurin da ba taba yi ba. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ke rai mai natsuwa. A wannan lokacin ba ta da damuwa ita. Za a kawo mutane a wannan lokacin shekara 10,000 Allah ya zo ya ce limanil mulkul yau, babu wanda ya ba da amsa, kowa na nan. Malam yuhsharuna hufatan qurratan gurla, za mu tashi ba riga ba wando ba takalmi, hatta kaciyan da aka baka wannan loban ya dawo. Wanda yake cewa wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya in baka shiga ka ci kwalansa, annabi ya ce za a tashi hufatan qurratan gurla, ka ce za a tashi da riga? Ai baka san kiyama ba ne. Wallahi da su san kiyama ba su yi kiyama wannan rashin hankalin ba. Nana Aisha take ce ya Rasulullah, a rijalun wa nisa, da maza da mata kuma ta tsira ce wake maganan tsirara?
Ai li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. A wannan rana kowa al'amarin sa ya ishe shi. Ai ka gana gulma lokaci aka samu. To a wannan lokaci Allah zai ce limanil mulkul yau, wake da mulki yau? Babu wanda zai iya amsawa Allah. Da 'yan majority party, da 'yan minority party, da sarakunan gargajiya, da waye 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 leader, waye minority leader, waye duk majority leader, duk a lokacin suna nan filin, da mai sanda na ɗaya, da mai sanda na biyu, da mai gammo uku, da mai gammo biyu, da waye kaza kaza, da shamaki, duk suna nan a wajen din. Mai anguwa na nan, dagaci na nan, gwamna na nan, protocol na nan. Allah ya ce limanil mulkul yau, yau ko ke da mulki? Shiru kake ji malam. Allah sai ya ga dama ya bawa kansa ansa, ya ce lillahi alwahidul qahhar, mulki tana daga Allah shi kadai, wanda ya gagari kowa ya gagari komai. Sai ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yau. Yau za mu saka kowace rai da abin da ta aikata, babu zalunci a yau. Shi kuma shari'an Allah ba wai lokaci zai ɗauka ba, tabbatarwa za a yi, dalilai za a kawo da duk abin da kai a duniya. Ba wai kawai abin da kai da a zo a ce a'a akwai rufa. Allah ce la zulmal yau, babu zalunci a yau, saboda rayuwar da kai duk abin da kake akwai evidence, evidence. Hatta magana da kake yanzu, abin da nake faɗa akwai mala'iku suna ɗauka. Allah yamma Allah ce ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Allah subhanahu wataala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani abin da aka furta face wayannan mala'iku da raqibu da atid su rubuta. Baki ne ko fari, faran magana ko bakar magana su rubuta, kuma za a yi filing. Waja'a sakaratul mautu bil haqq. Lokacin da mutuwa ta zo na gaskiya, ka san duk wani mutuwa da kake ji wai labari kake ji, a ce maka iyas ya mutu labari ka ji, mamanka ta mutu labari ka ji, babanka ya mutu labari ka ji, ɗanka ya mutu duka labari ka ji. Ran da kaga mala'ikun suka haɗu, iz yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Ran da kaga na hannun dama da na hagu, na sama da na ƙasa sun haɗu suna compiling result. Wanda ya ce iya wanda zai kawo maka ruwan da zaka sha, ce iya ruwan da ya sha ya ƙare, ko wani asibiti aka saka sai dai hannun ya kumbura. Wanda yake kai ka ci abinci ce iya abinci da zai ci ya ƙare. Security da suke kula da kai, mala'iku ce su muyi submiti iya inda zai je da inda yake bukatan kariya ya ƙare, yanzu zai mutu. Wanda yake controlling numfashi ya ce saura numfashi 15, watakila ko ya furta kalmar shahada ciki, Allah ka sa kalmar mu na ƙarshe zaman to la ilaha illallah. A daidai wannan lokacin din ka tabbatar cewa za ka yi bankwana da duniya. Za su yi compiling wannan result sai su ajiye sai ranar tashin alkiyama. Shine ake ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafin shi ta hannun dama da wanda aka bashi littafin sa ta hannun hagu, kowa ya san me zai je saka wajen ubangijinsa. Wannan dalili na farko kenan na hisabi, shine maganan da kai. Kaga gashi a rubuce, wannan ya isa hujja ko bai isa ba? Ya isa. Amma duk da haka sai gaɓoɓi sun ba da shaida. Shi yasa alaramma Allah ya gaya mana cikin suratu Yasin, za a manne baki saboda ya iya musu da ƙarya da kare kai. Gabbai za su ba da shaida, ce al-yawma naktimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma naktimu ala afwahihim, yau da mu manne baki, ya saba ƙarya da musu. Wa nashhadu arjuluhum, hannu da kafafuwa za su ba da shaida. Hannu ya ce da ni aka rubuta kaza, aka ƙara zero kaza, da ni aka yi mining, da ni aka yi kaza, ni ne na buɗe TikTok, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne scrolling kaza, duk hannu zai ba da shaida. Gashi a rubuce a takardan, hannu ya ba da shaida. Al'auran kai ce da ni aka yi zina da wance a waje kaza, waje kaza, waje kaza, Allah ya tsine ma wani. Kunnen ka ya ce na ji kiɗa kaza, na ji rara, na ji damfo, na ji waye, na ji waye, na ji waye, ya koma ya shiru. Kafan kai ce ya taka, ya je Kamaru, ya je Chadi, ya je Central Africa, ya yi sumoga, ya yi waye, ya yi kaza, ya yi kaza, shi ma sai ya shiru. Ido ya ce na kalla lita 30 da lita 50, shot a sama, shot a ƙasa, waye da kaza, duk ya gama, shi ma sai ya shiru. Bayan an gama sai a ba baki dama, Shi ma a lokacin baki zai sake magana. Wa qalu li junudihim lima shahidtum.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Qalu antaqana Allah.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Wa huwa
وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Idan aka ba baki dama ka ce to yanzu an dawo gajinka, kalu sai ce lijunudihim, wannan gabbai da suka ba da shaida, sai ce lima shahidum alaina, don me yasa kuka ba da shaida akan mu? Sai su ce qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay. Allah mai ba komai dama yayi magana, mu ma mun samu dama ne, dole mu faɗi abin da muka sani. Wa huwa khalaqakum awwala marra, ai farko ko aka fara halitta kuke magana, kun faɗi abin da za ku iya faɗa, mu ma ba mu san mu yi ƙarya a gaban Allah ba. Ya isa hujja ko bai isa hujja ba? Gaban ka ya faɗi duk abin da kai, inda ka je gashi a rubuce, gashi kuma an faɗi a aikace. Idan wannan ya isa, duk da haka saboda adalcin Allah sai a kawo bidiyo. Allah ranmu Allah ce wa kullu insani
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج لهم يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa kullu insan, dukkan dan adam, alzamnahu da'irahu fi unuqihi, mun sa masa wani CC camera a wuyansa yana yawo da ita. Inda ce ka san inda yake, in ka shiga wani waje da ka yi switching off, to baka san inda yake ba. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyama, za mu fitar da shi ranar tashi alqiyama, kitaban yalqahu mansura, zaka gan shi episode by episode, loading da kuka yi na ƙarshe kamun ka mutu na mai, zaka gan shi, ga yanda ka hau kwale-kwalen, ga iya litocin da ka faɗa, ga takardar da aka kashe lissafi, ga abin da aka yi kaza, ga abin da aka yi kaza, ga bashin wane. Alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, za a fidda shi ranar tashin alkiyama, kitaban yalqahu mansura, zaka gan shi episode by episode kamar da yake kallon film. Sai a ce ikra kitabaka, ai unzur kitabaka, dubi aikin da kai, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka kai wa kanka hisabi a yau. Allah ya ce manihita da wanda ya shiru fa inna ma ya tadili nafsi, ya shiru ma kansa, wa man dalla, wanda ya bata ma ya batar da kansa ne. Allah ya ce wala tuzir waziratun wuzra ukura, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. Wa ma kunna mu'azzabina, Allah ya ce ba mu taba azabtar da wata al'umma ba hatta na ba asa rasula, sai mun aiko musu da manzo. Wannan ya isa hujja ko bai isa ba? Duk da haka fa dan adam saboda taurin kai malam da jayayya, wai sai ya ce mali hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Yanzu duk wannan evidence aka kawo fa ranar tashi alkiyama, dan adam sai ya ce mali hadal kitab, wannan kuma wani irin littafi ne, wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan, wannan dan ƙaramin abu ko babba baya bari sai ya kawo, hadda dan zuwa wa'azin nan, hadda dan ƙaramin cuwacuwan nan, hadda dan ƙaramin wannan da aka yi, hadda dan bonkiri da na sayan nan sai da ta zo. Mali hadal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu hadira. Duk abin da ka aikata gashi an kawo maka, ka gan shi ido da ido. Wala yazlimu rabbika ahada, Ubangijinka ba zai zalunce ka, ba zai zalunce ka da ba zai zalunci ɗaya daga cikin ku daidai da ƙwayan komayya ba, daidai da ƙwayan zarra ba za cuce ka ba. To a wannan lokaci fa ɗan adam shi da kansa ya san halin da yake ciki. Zaka ga mutane a filin tashin alkiyama bayan an kawo wannan dalilai, mutane sun kasu kashi biyu, da masu baƙaƙen fiska da masu fararen fiska. Allah ka sa fiska mu zamanto masu haske. Allah ranmu Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
To idan kaga mutum da bakin fiska, ko bature ne, to dan wuta ne ranar tashi alkiyama, kafiri ne. Baki da kake ganin shi bakin fata, in yayi aiki mai kyau zai tashi da farin fiska. Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fiskoki suke yin bakake, wasu fiskoki su yi farare. Yace wayanda fiskoki suka yi bakake, sai a ce akafartum ba da imanikum, kun yi kafirci ko bayan da kuna da imani? Sai a ce fazuqul azaba, ku dandani azaba, bima kuntum taksibun, saboda abin da kuka kasance kun aikata. Amma wayanda fiskokin su yayi fari, fa fi rahmatillah, suna cikin rahaman Allah, suna cikin gidan aljanna, hum fiha khaliduna, suna masu dawama. Allah ka sa muna cikin su. Wani waje cikin suratul Abasa, Allah ramma, Allah ce wujuhun yawma idhin
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة.
Wa wujuhun
ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة.
tarhaquha Suwaye?
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allah ya ce wujuhu yawma idhin musfira, wasu fiskoki a wannan rana suna haske, suna walƙiya. Allah ka sa fiskokin mu ne. Allah ya ce don me yasa wujuhu yawma idhin musfira dahikatun mustabshira, suna dariya, suna murmushi saboda albishir da aka musu na aljanna. Wa wujuhun yawma idhin alaiha gabara, wasu fiskoki a wannan rana suna da ƙura. Ka san ko duniya mutum ce maka yana da ƙura, ka sa akwai matsala. Tarhaquha qatara, kaskanci da walakanci za ga alama akan fiskokinsu. Allah ce ula'ika, wayannan, humul kafaratul fajara, su ne wanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa manzon Allah, suka fajirce ma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dan wuta zaka ga siffansu a ranar tashin alkiyama, idonsu ya zama kamar an fiskansu baki, idonsu kamar an kada bula. Allah ramma, Allah ce wa nufika fi sur wa nahshurul mujrimin.
ونفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Allah ya ce wa nufika fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, wa nashirul mujrimina, za a tayar da criminal yan wuta, su ne mujrimai, zurqan, idanuwansu yadda ka san an kada bula. Azraq shine kala bulu, ka san ƙarshen muni, kaga biska baki, ido kamar an kada bula, dan wuta kenan. Amma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce yuhsharuna ummati, za ta da al'umma na gurin mu'aljalina min asaril wudu, inda suke alola wajen na walƙiya. Da shi zaka gane wannan musulmi ne na ƙwarai. Allah ka sa muna cikin al'umman Annabi. Ana cikin wannan rigima a filin tashin alkiyama fa, dangantaka ba shi da amfani. Kaga duk rigiman da ake nan, dangantaka ba shi da amfani, ba shi da amfani ko kaɗan. Duk wanda yake ce maka wai in kun je lahira ba matsala, zai sa ka aljihun gari ya tsallakar da kai, to ina ya samu gari? Annabi ya ce za a tashi ba riga ba wando, ka ce wai za ka tsallakar da wani? Dangantaka bai da amfani. Allah ran makaman cikin suratul Abasa, Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Sahibatihi. Allah yana gaya mana, yana cewa yawma yafirul mar'u min akhi, ran da dan uwa zai ga dan uwansa ya gudu. Dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ka gan shi ka ruga da gudu. Wa sahibatihi, ka ga matarka, ka ga yadda mace take da daɗi malam. Yanzu ba mace ne ta jawo mu daga Numan muka zo nan, ko ba haka ba? Wallahi aka je kiyama baran baran za su yi. Wa sahibatihi wa bani, in ya ga yayan da za ta haifa ma gudu zai yi, ya ga matan ya gudu. Likulli mar'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kowa al'amarin shi ya ishe shi a filin tashin alkiyama. Allah ya suratul Ma'arij, Allah ya ce ta'arij ta'arij malaikatu wa ruhu ba, ɗauko ayan mu gani.
تعرج تعرج
Ina innahum yarawnahu ba'ida.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Yubassarunahu.
يبصرونهم.
Yawaddu al-mujrim.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
wa sahibatihi. Wa man fil ardi.
كلا.
Innaha lazza.
كلا إنها لظى.
Nazza'atan.
نزاعة للشوى.
Tad'u.
تدعو من أدبر وتولى.
Wa jama'a.
وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا.
Allah na gaya mana cewa a wannan rana ɗin na alkiyama, ɗan adam yana burin ya bayar da ‘ya'yansa gaba ɗaya. Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida, suna ga kaman kiyaman tana da nisa. Allah ya ce wa narahu qariba, mu muna kallon shi kusa ne. Yawma takunu sama'u kalmuhul, ran da kaga sama ya narke yana digewa kaman dalma, to kiyaman ta zo. Wa takunu aljibalu kal ihl, wannan duwatsu da ga duka an nike sun koma kaman tabarma. Wala yasalu hamimun hamima, masoyi baya tambayi ina masoyinsa. Yawaddul mujrim, criminal a wannan rana zai yi burin law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani, ya ba da yayansa duk wanda ya haifa, wanda kake wahalar nema a kansu nan duk zaka baka ce a sa su a wuta kai ka tsira. Allah ya ce ba zan karɓa ba. Dan adam zai ɗauka ko abun yayi wa Allah kaɗan ne, sai ce wa sahibatihi, to da matan ma dukan su hada da yayan duka jefa. Allah ya ce ba zan karɓa ba. Wa fasilatihi allati tuwin, da dangi su goggo ya fendo kawu baffa, ya ce a hada da yayan da matan duk a banka su a wuta shi ya samu ya tsira. Allah ya ce ba zan karɓa ba. Sai na babban mahaukaci ya ce wa man fil ardi jami'an, in ma duka yan duniyan nan da jefa su duk a wuta ni da tsira, Allah ya jefa su. Allah ya ce kalla, ƙaryanka, inna halazza, wutar laza zaka tafi. Dan adam yana son kansa. Saboda haka wallahi mu yi tanadi saboda kiyama. Saboda haka wannan aure Allah ya sanya masa albarka. Mun zo ne munasaba na aure, amma sai muka yi aron hanya, muka yi aron hannu. Ango, Allah ya baka ikon adalci a tsakanin iyalanka. Akwai wasu haƙoƙi wanda zan dan baka ko ƙwaya biyu ko uku, idan ka ɗauke su to ka zauna lafiya da iyalanka nan duniya da kuma kiyama. Ka san idan ka je lahira, in ka ga mutum a karkace yana ɗan ɗingishi, to a duniya matarsa biyu ne, ya fifita ɗaya akan ɗaya. In ka ga yana ɗingishi ba, to shi ma daga cikin sifar 'yan wuta ne. Saboda haka idan kana da mata biyu, kai adalci tsakaninsu. Amma duk da cewa wai kai adalci na soyayya daidai wa daidai, Allah ya ce walan tastadi wa tadilu baina nisa'i walau harasu. Duk yadda kuka so ku yi adalci tsakanin mata daidai wa daida, ba zai yiwu ba. Amma dai wala tamilu kullal mail, kada ka karkata dukkan karkata. Fatadharuha kal mu'allaqa, a bar ɗayan kamar ratacciya, ita ba matan aure ba, ita ba bazawara ba. Ina fata mun gane. To akwai haƙoƙi wanda ya kamata a kiyaye. Na farko, akwai haƙƙin Allah a cikin aure, akwai haƙƙin bayin Allah. Yana daga cikin haƙƙin Allah shine a bi tsarin bauta yadda ya ce a yi aure, saboda Islam is a complete way of life. Musulunci ya tsara mana duk yadda za mu yi rayuwa. Wallahi babu wani wayewa. Shi yasa kake ga idan da ku nemi aure da ustaz, na rantse da Allah ba sa'an ka ba ne, sai ya ka da kai, saboda shi ya san procedure na auren, ya san yadda ake neman mace, ya san yadda ake zama da mace. Kana kallon shi kamar ba kauye ba kauye, ya fi ka wayo. Wallahi ustazu ba wawa ba ne kana ganin shi. Shi yasa ka duba ka gani, duk wanda ya nemi aure da ustaz, sai ustaz ya ka da shi, sai dai ka nuna masa kuɗi. Amma in dai iya tsara mace ne da magana da sarrafa ta, biyayya muke, kai baka gane ba. Saboda hakan nan yana da kyau mutumin da Allah ya bashi mata ya gane Allah ya masa ni'ima, ni'ima mai girman gaske. Allah ran Allah ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم
Allah ya ce wa min ayati, daga cikin ayoyi abin da aka gane akwai Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da Allah ya halitta muku mata daga cikin jinsinku. Jinsinku, a cikin jinsin ma irin yarenka, irin Fulatancin ku ɗaya na Fufore. Duk abin da aka gaya mata, a mi yi ɗima, a kaza, duk tana ji kana ji. Allah ya ce litaskunu, dan ka samu natsuwa da ita ne. Sai ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai Allah ya sanya soyayya da ƙauna a tsakaninku. Shi yasa malamai suka ce idan ka cire abu guda biyun nan to babu amsa. In ka cire soyayya da ƙauna a cikin aure, babu aure. Soyayya akan shi ne ake gina aure. Idan an gina shi, ko da babu duk wani kayan alatu, auren zai zauna. Amma duk wani kayan da za a tara na alatu, idan babu soyayya babu ƙauna, auren ba za a zauna lafiya ba. Saboda shi yasa ga mace ta bar gidan mai kuɗi ta je gidan direbansa ta zauna lafiya, saboda tana son direban, ba ta son mai kuɗin. Saboda haka duk abin da za ka yi a matsayinka namiji, yaya za ka yi ka mallaki zuciyar matarka? Ita matan ya za ta yi ta mallaki zuciyarka? Shi kuma soyayya, wato manzon Allah ya ba mu satan amsa, ya ce jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilayya. Ita zuciya tana karkata ne, tana son wanda yake kyautata mata ne, wa bu'di man asaa ilaiha, tana kin wanda yake musguna mata. Wato babu abin da yake da daɗi irin sarrafa mace, amma sai kana da ilimi, sai kana da wayo. Idan Allah ya baka kuɗi, in ka ga mace ta baka cajin kai, ta baka wahala, kai ne ka zama jahili, ka zama wawa. Mutane ne wanda suke da daɗin zama, suna da fahimtar juna, suna da wayo, ba su da wayo. Wato ita mace ba a jayayya da ita ne, ba ta son no. Duk abin da ta gaya maka, sweetheart nawa, ina so zan kai ɗinki guda biyar. A to in ba ki kai ɗinki ba, waye dawa ɗinki? Ai kin cancanta, amma jira tukuna, bari mu tafiya mu dawo. In an sai da man nan akai kaza akai kaza, ai za a miki ai. In an ci kai man sai ka ce mata haba, wallahi faɗuwa akai. Eh, ba shikenan ba? Kai ka taba ga gaskiya yake mata aure? Dole sai ka da waje su da fa uku kawai aka ce za ka yi musu ƙarya baka lada, da matan aure, da wajen yaƙi, da kuma sulhu. Shine za ka yi ƙarya baka lada. Ita ba ta son no. Da tambaye ka wa ka fi so duk duniya, ta san fa akwai Allah da manzonsa, akwai mamanka da babanka. Wallahi kai rashin sa'a ka ce mama da baba, ce ai dama ni kan ka ɗauke ni banza ne. Tana gaya maka interview da take maka na wayo baka sani ba. Duk duniya wa ka fi so? A to akwai wanda ya wuce ki a yanzu? A yanzu kan da ita kake tare ko? A yanzu kan babu wanda ya kai ta. To wannan sai ya mata daɗi. Malam, ka gwada, ko matanka ta kai shekara 20 kuke tare, ka gwada yi mata text a waya: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoyiyana, ina matukan ƙaunanki, ina begenki, mu huta lafiya." A take za ga ta sa kati ta kira ka. Nikan da gaske kai ka turo text nan ne? Saboda dama yanzu tana ji a ranta har yanzu duniyan ana yi da ita. Ta yi kitso baka yaba ba. Ya kamata lokacin da ta yi kitso, ba don Allah ta yi ba fa, ba don a bata lada ba, ta yi ne wurin ta burge ka. Yayin da ta yi kitson, dan shafa ka ji ya kitson yake, ka kitson kina yayi kyau, guda nawa? 17 ta nan, 18 ta nan, in aka hada naira 100 100 so nawa da kina da 4,000 sitting allowance. Kitson nan ba zai kwana 4 ba, za a kwance shi, za a sake sabo. Haka ake maintaining nasu. In ta yi lalle, ka ɗauki minti 15 ka kora wa wannan ɗin, kai kana kallon wayanka kana TikTok, kamar kana kallon kafan ne. Ya ai kafan nan lalle nan ban taɓa ganin zanen lalle irin wannan ba. Waye ne ta miki wannan lalle? Kai, amma wannan ta gwananci. Wallahi na ji daɗin lallen nan. Ina zuwa, sai ka ɗan fita ka ɗan siyo tsirenka ka dawo. A ina ga maka ta maɗala ilfajiri. Zaman lafiya ya samu. Ashe kana son lalle, ina so. In ta kada gado ka yaba mata. In ta seta maka Maggi da curry da thyme da Onga, ka ce kai, abinci na yayi abinci. Ni tun da nake duniya ban taba jin wani abincin hotel da ya kai abincin ki daɗi ba. Ta ce da gaske? Eh. Sai ce wannan ma tukuna ai dan gishiri ya dan zarce, bari gobe in sake maka wani. To yanzu gobe za a sake seto wani takardu, za a nema a shiga intanet, ya da a nemo girkin da za a yi maka wai a burge ka. Tama kai kullum in ka dawo gida baka da lokacinta. In ka cire riga, ka cire hula, ka ɗauko jallabiya, ka sa gajeren wando, doya ya fi ka kyau. Ka zo ka zauna tsakiyar gida. Allah ya ce ka musu ado, su ma su yi maka ado, ka burge ta, ta burge ka. Wayannan haƙoƙi ana so a samu balance. Akwai wanda ya zo ya same yake ce min, "Malam, ni da saki matata, ba ta min biyayya, ni gaba ɗaya bana ganewa." Na ce masa, za ka yi wa kanka asara. In ka sake ta ko za ka auro ta ko ba za ka wace dai auro.
Na ce nawa zaka kashe? Ya ce daga nan, daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10 zai iya kashewa a aure wata. Na ce 150,000 zai jara wannan ɗin. Maintenance ne kawai ai, maintenance ne. Ka ni na da believing da mace da mota ba tsoho. Kawai in ka iya maintaining za su daɗe. Kawai ya ce ba za ta jaru bona, ta ga ta zama corrupt gaba ɗaya. Ce a'a. Kullum zai zo ya irga kuɗi, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 a kai banki. Ita ba ta jan komai a ciki. Tun man shafawan da zai saya ya ƙare, sai ta sayi mai da kuɗi ta yi sana'a. Sabulu babu, magana mai daɗi babu, brassiere babu, pant babu, powder Eileen babu, ta yaya ta maka adon? Na ce to ba ni 100,000 advance, in an gama jara ka kawo sauran kuɗi. Yana kawo 100,000, aka je aka sai turamen zannuwa guda uku, aka sai mai, sabulu, tulare, powder, kaza da kaza, aka dan saka wa dan wani jaka. Na ce to in ka je ka kai mata da rana ƙarfe 9. Yana kaiwa da ita ce wannan fa aure da kai ne ka fara sayan ka ce a'a wallahi alheri aka samu na saya miki. Sai ya tafi, ko sannu kaka gaya mata. Ya ce wallahi yana dawowa kamun yamma kaf kayan ɗakin an fitar da falon, an share, an jara, an canja location na gado, an canja zanin gado, an sa tularen wuta, ta yi kitso, ta yi lalle. Ya ce wallahi da ya yi wa kansa rashin hankali ya aure wuta, ya ɗauka wala ba ita ba ne. Ya ce ƙarfe 12n dare sai gashi ta tashe shi, ta ce baban Musa, ya ce na'am. Ta ce don Allah duk abin da nake maka ka yafe min, wallahi shaidan ne. Case ya ƙare. Sai ya buga min waya, na ce to sauran 50 nata a bata. Washe gari sai saki 50,000 ɗin nan, sai ce mata ga wannan, wato wani tsohon bashi na ne aka biya ni, na ji daɗi sosai. Addu'an da yake ta yi Allah ka sa a biya bashi nan, to an biya. Yanzu ga wannan, ki je ki biya ɗinkin ki, ki je gida ki yi wa iyayenki alheri, sai ki dawo. Sai gashi sun dawo tare da mamanta. Maman tana ce to ki riƙe aurenki hannu bibbiyu, kar ki jawo mana bakin ciki da asara. Kin ga aure yana da wahala yanzu, samun irin mijin kina da wahala. Me ya kawo wannan? Maintenance. To amma ku marowata ne yan kasuwa. Yan kasuwa ku marowata ne. Allah ya maka dama malam, duk abin da ka ba matarka, in ka ga mace ta yi ado, ta yi kyalkyal a waje fa da kuɗinka ne, kuma wayo take zo ta ci kuɗin naka. Ka san suna cewa akwai gara mai siya mata waya, akwai gara wanda kake ganin tana kyalkyal a waje tana baka sha'awa nan, bata kai matarka kyau ba. Garori 10 take da su. Akwai gara mai sayan waya, akwai gara mai sayan data, akwai gara mai sayan mai, akwai gara mai sayan sabulu, akwai gara mai biyan ɗinki, akwai gara mai sayan anko. Su take haɗawa ta wanke su. To in da zaka jara matarka ya fi maka sauƙi. Kuma abinci abu uku shine mace. Na farko, ta samu natsuwa da kai. Inda za ta ci duk wani kayan daɗin duniya, wallahi bushewa za ta dinga in ba ta da natsuwa da kai. Inda za ta natsu da kai, ka duba matan talaka sai ka ganta bulbul ta yi nama ta ko ba wani abincin kirki a gidan, saboda kawai ita mijinta ba competition. Tana samun lokacinsa a zauna a yi hira a fahimci juna. Amma kai ina ka fito lissafi, ina za ka je sauke kaya, ina za ka je ɗauko kaya, ina za ka je banki, ina za ka da transfer, ina za ka je POS, baka da lokacinta. In ta zo me kuma ta ce a dama na son don Allah ban da lokaci, ki rubuta min. Kaga ba ta da lokacinka. Irin shi ne suka samu matsala, sai ga mace a cikin keke napep sai ta yi tsaki. Mai keke napep sai ce me ya faru? Ce kai ka bari kawai. Sai ta fara magana, tana faɗan maganganun da bai kamata ta yi da shi ba, saboda ba ta da uba dole ta nemi uban ɗaki, ba ta da uwa dole ta nemi uwar ɗaki. Hakan yakan sa wasu da yawa kaga ta tana hira da telanta ko tana hira da kwastoman da yake sai mata kaya, kai kana yawo da wando ana ma kallo tsirara. Duk asirinka da shi take shawara, saboda ba ta lokacin da aka yi shawara da ita. Wannan shine matsaloli wanda yake damun mu a yau. Matanmu ya zamanto muna kula da su a lokacin da za ka yi magana da ita. Idan tana da shekara 18, kana da shekara 40, dole fa ka zabgo ƙasa ka dawo ɗan shekara 18. Idan akwai time da ba za ku fahimci juna ba, ita a lokacin ba ruwanta da transfer, ba ruwanta da kai yanzu chairman ne na union, ba ruwanta da cewa kana sauke tanka bakwai ko tanka takwas wanda ce ma cire wando ka cire. Saboda haka kawai in kun zo taɗi irin taɗin ta ne. In ta zo tana maka taɗin auren ƙawanta, ƙawana wance za ta yi aure, haba yaushe, wani irin anko za a yi? A in Allah da za mu je ai da gaske, a shikenan sai taɗi ya zama iri ɗaya. Duka duka fa taɗi na 6,000 ne.
Kuɗin anko 4,000, ɗinki 2,000. In kai wasa kuma sai ka shiga baƙin cikin 600,000 akan wannan 600 in ka kiyaye wa maganar 6,000 nan. Eh, ki ci gaba da akwai wani abu kuma bayan wannan? A'a, ba na so abin da ya bata miki rai ne. Ina son dinga baki lokaci wadatacce ne, saboda ina samun ina ke kina da hankali sosai, kaza da kaza da kaza. Sai ce maka ai kaza ma kaza ne, kaza ma kaza ne. Wanda zaka tambaye ta me za a dafa, ce maka hana baba tashi, kana da kaza fa a gida, kana da nama, kana da kifi, kana da komai. In ka tambaye ta irin hankalinta me za a yi, sai ce maka mun shinkafa da wake da mai da yaji, ko a dafa taliya. To kaga wayannan mutanen ka bar su a inda suke kawai, haka Allah ya ko suna da baiwa. Wannan shine matsala na farko. Matsalar mu na biyu shine rashin mutunta juna da iyayen juna. Yayin da ka auri mace, ko bukatan ka mutunta iyayenta, dan harka ne wanda aka yi shi gemu da gemu kamun a zo. Ya sha bamban da harkan tasha. Ka tabbatar duk mutumin da ya baka yarsa, duk talaucinsa, nawa ya kashe wa yar, lokacin da yake da bukatan amfani da ita zai more ta, lokacin ɗauka ya baka. Da talaucin haka ya mata ɗinki, ya biya mata firamare, ya biya sakandare, ya duk wani abu da ka sani, sai da ta yi kyau. Daidai lokacin da dinga taya matarsa dafa abinci, matarsa ta huta, ya ɗauka ya kai maka gida. Ai ya kamata ka mutunta dattijon nan. Haka jatumarta ka mutunta. Wani lokaci kawai ka bushi iska, yau ɗin nan zan dawo da wuri, in muka yi sallar magariba za mu je gidan su mama. Gidan su mama, eh, lafiya kan kalau, wallahi ba wani abu. Da ɗauka karanta za ka yi ai, wallahi lafiya ba wani abu, ai iyayena ne. Dan samu wani abu ka riƙe, ka tare customer care. Na rantse da Allah gidanka an zauna lafiya. Dan da kana miƙawa daga baya da ana rakota na gaya mata, to wallahi ki biya hankali, ki zauna lafiya da mijinki. Wallahi in kika kashe auren kike dawo gidan nan. Da ta kashe auren, za ta ma biyayya ko ba za ta yi ba? Za ta yi. Amma wani in ka gan shi a gidan su kunayensa ta ɓaci ne, ta ɓaci ma sai an nemo shi da tare-tare za a kawo shi. Wani irin rayuwa ne wannan? Kai kuma ta shekara 10 tana dafa wa jatumarka abinci, tana ba wa babanka, za ta musu shara, za ta musu, za su tsuguna ta gaishe su, ta yi komai. Kai me yasa ba za ka je gaishe da iyayenta ba? Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja. Allah ya ce suna da kwatankwacin abin da ya kamata ko ku yi musu, su ma su yi muku. Amma maza suna da daraja, Allah ya daga darajar namiji. Matsalan mu na uku shine wato abin da ya shafi cewa zamantakewa. Mu sani cewa bambancin da yake tsakanin rayuwar soyayya da rayuwar aure. Rayuwar soyayya rayuwar bado ne akan ruwa, shi baya sama baya ƙasa, in ruwa ya ƙare ya lalace. To haka soyayya, duk abin da kai a rayuwar soyayya, abin da zai yi amfani a cikin rayuwar aure bai kai kashi 1 cikin 100 ba ne. A da ku bambanta wannan, lokacin da kake neman mace, duk minti 1, minti 2 kana so ka ga kiranta, tana so ta ga kiranka. Za ka buɗe hotonta ka kalla, za ka yi mata text, za ka yi voice note, za ka yi kaza. In ta buga waya jikinka na rawa, in ba kati ka ci ko bashin MTN da ka ci ka ji menene damuwa. Kai kana tsammanin, ita tana tsammanin a ci gaba da irin wannan rayuwar ko dan an zo an zauna gida. Bayan ka aure ta baka da buƙatar magana da ita a lokacin, tana gidanka, ka san inda take a daidai lokacin. To in ta maka flashing uku baka daga ba, ya zama masifa. Yanzu ka ai baka so na da, ai da na buga waya kake ɗagawa, yanzu miss call nawa na maka? Sai ta dinga maka mu'amalan ɗan sanda. A da kuma tana maka mu'amalan lauya ne, yanzu mu'amalan police ne kawai, duk abin da kai laifi ne. To ya kamata mu maza da matan mu gane cewa akwai bambancin rayuwar waje da na ciki. A da za ka iya ɗaukan naira 50,000 ka kashe mata, ka sai mai, ka sai sabulu, ka canja mata waya, ka yi kaza, ka yi kaza. Lokacin ba a cefe ne. In ta zo gidan kowane rana 5,000 5,000, a kwana 10 za ta ci 50,000 nan. Wannan kuma 50,000 da kashe, sai wani shekara ka sake wannan 50,000 ɗin, ko wata 6. Amma wannan yau da gobe shi ya kashe labule. Kaga dai ba sa shi ake a jiki ba, ko ba a rana yake ba, ana budewa ana shiga sai a ce labulen nan ya mutu. To saboda haka mata su gane, maza su gane. Lokacin da ka auri mace, ya kamata idan ta zo gida ka fara mata bayani rayuwar aure fa daban. Shi a jiya baki ganni ba, ba ɗawainiyanki a kaina, ba ɗawainiya a kanki. Abin da nake marmarin in samu na samu. Misali yanzu kai ne bako, sai aka kawo maka kwanuka guda uku manya, wannan kula babba, wannan kula babba, wannan aka ce bako ga abinci ka ci, sai aka ajiye wani ɗan ƙanƙanin kula, sai aka ce wannan kan ka bar shi ka taɓa.
Yanzu duk hankalinka na kan wannan kankanin ne. Ran da ka buɗe kankanin nan, sai ka gama ashe dan wake ne a ciki. To kuma me zai daga maka hankali? Za ka sake marmarin wannan kwanon, sai ran da ka ji kwaɗayin ɗan wake ko sannan ka sake damuwa da wannan kwanon ɗin. To haka rayuwar mata da miji yake. A jiya lokacin, duk lokacin da ake zo ban da aibinki ko ɗaya, sai ta yi wanka, ta yi ado, ta yi ɗora hijabin mamanta, aron tularen mamanta ko na ƙanwanta ko na addanta ko na kaza. To yanzu ta zo ta kwanta da daddare, kun tashi da safe, kowa ka san ya tashi da safe dai biri ya fi shi kyau. Bakinsa na ƙarni, bakinka na ƙarni, hamatansa na ƙarni, hamatanta na ƙarni. Ba batun magana wai an yi wanka yanzu tukuna, gar ya ga gar, habu ya ga habu. To an zo target ɗin da yanzu kawai in ka iya allonka ka wanke. A gabanta za ka zo ka ɗauki, da sai ka yi aski kake fita wajenta, bata taɓa san aski kake yi, haka gashinka yake. A gabanta za ka zo ka ɗauko sheban kana kankarewa. Tana, "Me kake?" "Ina aski na." "Ashe da baka kake yi?" Yanzu ta gane dama ashe a cuci gara kake mata. Ita ma da ta zo maka ta sa wani gashi a sama a cuci gara, ta sa hijabi, sai ka ce, "Anya wannan gashi ne ko ba?" To yau an cire an gani, kaga ba wani gashi, dama wani ulu ulu ne aka saka maka. To me kuma zai sake baka sha'awa wannan? To shi yasa idan akwai soyayyan da ƙauna, abu na kusa da ƙarshe, mafi yawanci mukan gina auren akan abun da ba shi ya dace ba. Na farko, idan zaka nemi mace, to ka nemi matan da take daidai da kai. Ɗanka yana da bukatan wannan matan a matsayin uwarsa. Jatumarka da babanka suna da bukatan wannan mata a matsayin surukuwansu. ‘Yan uwanka maza da mata suna da bukatan wannan a matsayin matan ɗan uwansu. Maƙotanka suna da bukatan wannan mata a matsayin maƙociya. To amma kai sai ka je ka bi ƙyale-ƙyale wadda ake yayi. Duk matan da kaga ana yayinta, samari da ku nake wannan maganan, in kaga yarinya ana yayinta, to yayinta ya ƙare, ka fita sha'aninta, ‘yar iska ce. Ka ganta ƙyale-ƙyale, idonta a buɗe, waye kaza, to na rantse maka da Allah, wayon da take da shi ya fi wayonka sau 100. Maza 10 suke riƙe da ita. Kaga yarinya ‘yar talaka ne tana riƙe da iPhone 16. iPhone 16 na kusan miliyan 2 da wani abu ne, ko miliyan 1 da dubu 800. Babanta bai taɓa mallakar wannan kuɗin ba. Kai ka san wani sana'a take ta samo wannan? Tana saka zannuwan 200,000, 250,000. Ta san San Hussein, ta san duk wani babban shago a Jimeta, ta san shi. Kowane hotel kuma ta sani. Duk wani man da yake kwaile mace ta yi bleaching, namiji ba zai gane ba, ta san wannan man, ta yi amfani da shi. Ta san ƙwayoyin da za ta yi hana kanta ɗaukan ciki. Ta san kisikinan da za ta yi, duk wani gidan boka ta san shi. Har guba za ta yi sa maka in kana da kuɗi ta kashe ka, don ta san tana gato ta ƙara gaba kuma. Daga ƙarshe, kai mai hankali ka san me na gaya maka. Maza tara ne suke riƙe da ita. Mai sayan waya daban, mai caji daban, mai sa data daban, mai biyan ɗinki daban, mai sayan man bilicin daban, kuma dukansu kowa na ta'amuli da ita. Yanzu matan da maza tara suke riƙe da ita, kai ɗaya ka isa ka yi aikin maza tara? Ka isa ka yi shopping da maza tara suke yi, ko dukansu masu kuɗi? To kaga in ka faɗi wannan ma ka yaudari kanka. Daga ƙarshe bari in baka sata amsa. Ka taɓa ganin 'yan ƙauye suna kwante? Tsakani da Allah, ka taɓa ganin 'yan ƙauye suna kwante? Shi yasa in zaka auri mace, ka je ka auri baƙauye, baƙauye hankalinka kwance malam. Duka abun ɗaya ne, wai baƙin fata ga al'auran nasara ce, duk abun ma ɗaya ne. In ka auri baƙauyen, me data yi ma ba nan ji da mace ba? Bari na baku wani satan amsa. Aka maka lawo, mamanka ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a. Yanzu kai malam ne ko ba malam ba? Kai baba, mamanka ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a, ta yi NCE. Ka girma ko ba girma ba? Ka amfanar da al'umma ko baka amfanar ba? Allah ramma. Mamanka ta yi firamare, ta yi sakandare. Malam, kai mamanka ta yi firamare, ta yi sakandare. To ni ma haka mamana ta yi kiwon shanu ma. Gashi ni ko digiri na sun yawa. To abun ba zai baka mamaki, wadda ba ta yi firamare ba, ta yi sakandare ba, ba ta yi jami'a ba, ba ta da digiri, ba ta da masters, ta haifi mahaddacin Alƙur'ani, ta haifi doctor, ta haifi professor, ta haifi alƙali, ta haifi ES, ta haifi waye. Sannan wanda yake da digiri ta haifi ɗan tramol, ta haifi ɗan codeine. Kai baka gane wannan karatun ba? Dole ba gane wannan karatun ba? To idan kana son 'ya'ya na ƙwarai, na farko dama ka samo baƙauya. Ita mace Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu wallazi kabusa la yakhruju illa naqida. Shi ƙasa mai kyau shine idan aka masa shuki yake fitar da tsiro mai kyau, amma fako idan kai shuki akai baya fitar da komai. Shi yasa ka auri ba ƙauye ba ƙauya, duk wanda ka safa mata mai za ta yi kyau, duk wanda ta yi kitso za ta yi kyau, duk wanda ka sa ta kuma sai kai wankan janaba, da mai digirin da wanda ba ta da digirin, kuma duk wanda ta aihu da namiji ko mace za ta haifa. Wa zai ba wa ɗanka cikakken lokaci? Duk har da ka ga na baka wannan example ɗin, iyayenmu suna da cikakken lokacin da suka bamu wajen bamu nono mai kyau, wajen bamu tarbiyya mai kyau, wajen koya mana zama, wajen bamu magani wanda za mu sha jikinmu yayi kyau, wajen tabbatar da cewa ta tura ka makaranta, ta dafa maka tuwo a gida, ba ta haɗa ka da nanny ba, ba ta haɗa ka da house girl ba, ba ita kaɗai ne ta kula da kai, ta baka cikakken tarbiyya, ta maka addu'a. Kai ta bar aiki a gida, ta tafi aiki a ofis, ta bar yarka, ɗanka ko yarka hannun anniya, a hannunsu suka girma. To kaga wannan matsala ce. Kai kana cewa ni abu dan auri wanda ba waye iya ba, sai wanda ta yi boko, ta yi kaza, ta yi kaza. Wawa, baka san ma me kake yi ba, useless and hopeless. Ka aure ta tun ba ta da wayo, kamun ta girma ka rage mata second hand value. Kuma lokacin da ta haifi yaya uku, huɗu, a lokacin take mace, ta fi kyau, ta fi daɗi, ta fi burgewa, ta fi ɗaukan ado. A daidai lokacin tana da 'ya'ya uku ko tana tsoron yin abun kunya. Amma ka je ka aure wanda ta gama abun kunyan, yanzu in ta zo aihuwan kuma aihuwan ya gagara. Ta yi ta zubar da cikin, ta yi ta zubar da cikin, ta sha maganin ɗaukar cikin, mahaifan ya mutu. A zo a yi ta rigima da iyayenka, ni ka matanka nan ya bata aihuwa? A je gidan boka, a yi waye, har ya kai ga sato ɗa a asibiti. Kuna kallon mu ustazai kamar bamu da, mun fi ku wayo, mun fi ku sanin me ya kamata. Shi yasa ne tashi zan je samo wata bakauya wanda nake gana siffan za ta yi kyau, za ta ɗauki kiwo. Kamar da ka saba Fulatani ne je neman saniya a daji, sai ya duba wanda za ta ɗauki kiwo, za ta yi komai. In ya zo ya cika ta, kwana biyu uku sai ga ta ɗau garma. Allah ya ba mu sa'a. Ganin cewa lokaci ya tafi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.